Wannan ta ce wai, assalamu alaikum malama, duk sanda na fito sai na yi tuntuɓe ko baki ne. Ya shekha, ki kyautata wa Allah maɗaukakin zato sarki zato, ki karkaɗe zuciyarki daga wani su camfi da su kan ki zo ki dinga tsiyara da burbushinta. Ko lokacin mushrikan Makka ko wani sun kasance an fito wai idan an ga wani mummunan abu ko an ga wata dabba ko mai ido ɗaya ko wata gurguwa ko ta karkata, ce kai, lamarin nan ba sa a barin koma gida. Karki ta sha'u, ki kyautata wa Allah zato. Za ki fito daga gida ki azkarin ki na fitowa daga gida, duk abin da ya faru Allah ya kaddara zai faru ne. Amma zancen wani ainu a haka, a ainu da ake gani da ake cewa mu ne a Hausa muke cewa kambun baka ko baki, a yaren Larabci ko yaren addini shine ake cewa ainu. Shi al'ain ba wai komai da kike gani shikenan za a ce mishi ainu ba ne ba. Al'ainu wata halitta ce da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa akan wasu bayinsa daga cikin mutane wanda suke da ita, da in sun ga abu ba su yi togaciya da cewa Allah ya sa albarka a wannan abu, sai wannan abin ya samu matsala. Idan wani abu ne mai kyawu sai ya lalace ko ya ɗaiɗaice, ko in mutum ne ko dabba ce sai ta kama ciwo ko ta kama kaza. Dan ranki da lafiya kin fito daga gida kawai sai ki ce aina ne dan kina tuntuɓe. Dutse ne a ƙofar gidanku, ki ƙoƙari ki kawar da shi kawai, kake wani ɗorawa kanki wahala. Allah ya sa mu dace.